أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da sauraronmu, muna ci gaba da bayani na akan daular Usmaniya, wadda Shehu Usman Dan Fodiyo da mataimakansa kamar Shehu Abdullahi da Muhammadu Bello ɗansa suka kamar suka wato jagora, aka yi karantarwa, aka zo aka yi jihadi, aka zo aka assasa wannan daula mai girma kuma mai albarka. To, mun tsaya a shirin da muka ya gabata na ƙarshe akan inda Shehu da jama'arsa sun baro inda suka hijira a Gudu sun dawo Gwandu, saboda lokacin nan an riga an ci Zamfara da Kebbi da 'yan garuruwa, wasu kuma sun sallama, ba su bari aka yaƙi ba, kamar su Gumi da kuma waɗanda dama suna taimakawa ga shi wannan jihadin irin su Mafara da makamantan waɗannan. To, waɗannan, ko kuma in ce wannan zama ko kuma wuri da Shehu ya samu, wato an ƙara yawa, an ƙara tsari, an ƙara samun mayaƙa, duk da cewa kuma kar ku manta Gobir tana nan kuma tana shiri, ba bari ta ba kuma ba ta faɗi ba, kuma ba ƙaramar wato ƙasa ba ce ba, ta shahara da yaƙi da makamantan waɗannan. Amma dai Shehu ya samu wuri har an gama littafin nan mai bayani akan hijira da jihadi da yadda za a kafa gwamnati ta musulunci, shine Bayan Wujubul Hijira alal Ibad. To, ba a nan Shehu ya tsaya ba, ya ci gaba a zamansa na Gwandu, duk da cewa yaƙi ake yi ba tsayawa, amma ba su gushe suna rubuta littattafai ba. Abdullahi yana rubuta abubuwan da ya tara suka zama Tazyinul Waraqat a lokacin da ake yaƙin, shi ma Shehu ya ci gaba da rubuce-rubuce. Daga cikin littattafai masu muhimmanci waɗanda Shehu ya rubuta da kwai a Usulul Adal, wanda wasu malamai suka ce kamar talhis ne na Nasihatul Mulk na Al-Ghazali. To, shi ma wannan littafin yana shiryar da wato waɗanda suka karɓi mulki daga hannun sarakuna yanda za su sarrafa ko kuma su tsaida mulki mai adalci irin na musulunci. Kuma kullum Shehu baya gushewa yana tuna ma mutane wannan harkar tamu, wannan yunƙurin da muka yi, yunƙuri ne na dawo da adalci wanda aka rasa har aka shiga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi ta yi, har musulunci, ilimi ya yi rauni, aka shiga cikin abubuwan da aka shiga. Saboda haka yunƙuri ne na gyara. Sun ci gaba da rubuta littattafai. Za mu dawo can gaba mu ga waɗanne irin littattafai aka rubuta tun daga farkon ma da'awarsa, yana shirye da mutane da makarantun da aka kafa da irin abin da suka yi. Amma a yanzu dai muna son a san duk da cewa ana yaƙi, kuma tun da ana samun nasara, kuma an yi nasara ana kafa tsari na musulunci, to malaman nan sun ci gaba da rubuce-rubuce na irin yadda za a kafa shi wannan tsarin a aikace, ba kawai da ta ilimi ba a ce shari'a ta ce kaza, a'a, ya za a kafa shi, kuma ya su waɗanda suka ɗauki mulkin nan ya kamata su tafiyar da sabuwar gwamnati wadda aka kafa akan tsari na musulunci. To, ana rubuce-rubucen kuma yaƙi bai tsaya ba. Da kwai lokacin da ake kawo musu yaƙi, ko kuma in ce hujumi na bazata, wato a afka musu ba tare da sun sani ba. To, an samu irin wannan wani yaƙi da ake ce ma yaƙin tsuntsuwa. Yaƙin tsuntsuwa wato yaƙi ne wanda aka far musu suna cikin wato bacci a wurin da sun bar gidajensu sun taho za su yaƙi Gobir. To, aka faɗa musu, sun ma yi wani yaƙin sun dawo, amma dai aka faɗa musu aka karkashe mutane. Abdullahi yana cewa a cikin Tazyinul Waraqat an kashe mutanensu Sun yi shahada za su kai 2,000. To wannan adadin adadi ne na yake cewa mafi yawansu malamai ne, hafizan Ƙur'ani ne, wanda yake su ne kamar suka fi yawa a cikin masu jihadi ɗin. Kuma saboda malamai ne, tsarin jihadin ma ya fi tafiya, an fi kiyaye dokokin jihadin, an fi yin abun a cikin natsuwa da a yi shi da imani, ma'ana ba ka ganin wani son zuciya ko son duniya a ciki. Saboda haka suna jin daɗin 'yan uwansu. In kuka ga abin da Abdullahi ya rubuta yana begen rashin irin waɗannan mutane, za ku fi sanin irin yadda abin ya yi masu ciwo. Wannan bai sa a daina yaƙi ba, aka ci gaba. Aka zo wani yaƙi da ake ce ma yaƙin Alwasa. Yaƙin Alwasa shi ma an rasa mutane za su kai kamar 2,000, duk 1,000, duk da cewa dai a yaƙin Alwasa an kori Gobir, an ci nasara. Amma duk da haka dai wato an sha wuya a ciki. To ɗaya daga cikin abin da ya faru da Abdullahi ya ga an rasa waɗannan mutane waɗanda ke su ne malamai, su ne jagora, sa'in nan ga su an rasa wannan a Tsuntsuwa, an rasa wannan Alwasa, kuma tsakanin Alwasar da Tsuntsuwan babu tazara mai yawa, ba duk cikin shekara kusan ɗaya ne aka yi. Saboda haka sai ya riƙa ganin masu shigowa yanzu wanda suke ganin gashi ana samun nasara, wato waɗanda karatunsu bai isa ba, kuma kamar suna da son duniya a ciki. Wannan sai ya tayar masa da hankali, kuma sai ya ji ma kamar baya ƙara sha'awar wannan yaƙin da ake, domin kada ya tsaya cikin mutanen da kuma su kuma ba wai yaƙin ba jihadin suka sa gaba ba, dukiya ko duniya suka sa gaba. Wannan ya tayar masa da hankali, kuma ya san in yayi ma yayansa Shehu Usman Dan Fodiyo shawara, ba zai bashi ya tafi ba. Saboda haka sai ya yi wani shiri da 'yan mutanensa 'yan kaɗan, ya kama hanya cikin dare ya sulale, ya ce shi abin ya ishe shi da abin da yake gani, bari ya kama hanya ya tafi haji. In ya tafi shi kenan ba zai ƙara dawowa ba. Ya ɗauki abin da zai iya na iyalansa, ya ɗauki hadimansa da mutanensa da almajiransa wanda za su yi masa rakiya. Suka tafi. Sai aka tashi da safe aka ga babu Abdullahi. Ana nan ana bin labari me ya faru, ina Abdullahi, sai aka ce Abdullahi ai an gan shi wuri kaza da mutane kaza, ya kama hanyar wuri kaza. To haka dai ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi har sai da ya kai Kano. To ya isa Kano, su kuma malaman Kano da suka zo suka karɓi tuta, su Malam Dabo sun riga sun ci nasara a Kano. Zuwan Abdullahi suka ce to alhamdulillahi, dama ga shi yanzu aka gama jihadi, ma'ana 'yan kwanakin da aka gama, mun kuma samu littattafai muna, amma tun da ka zo ba za mu bakka ka wuce ba har sai ka rubuta mana littafi na yadda za a yi tsarin hukunce-hukunce, ya za a yi tsari na mulkin, duk da cewa ga littattafan Shehu muna da su, ga Bayan, ga Usulul Adal, amma kai tun da gashi ka zo da kanka, muna son lalle ka tsaya kai mana. Suka turke shi, suka yi ta roƙonsa, ya ce to zai tsaya ya rubuta. A nan ne ya rubuta Diya'ul Hukam, littafi ne sananne wanda alƙalai suna amfani da shi a wajen hukunce-hukunce. Ya yi magana akan yadda za ka tsara hatta tsarin nan na 'yan sandan ciki da 'yan sandan waje, da yadda za a iya samun labarai na mujirmai, da yadda mai mulki zai tafiyar da harkar adalci, da yadda zai assasa kaza. Duk wannan littafi ya yi bayanansa. Da in an shimfiɗa tsari na shari'a, ya za a gabatar, ya za a yi alƙalanci, ya za a yi sanya shi kansa alƙalin, waɗanne irin abubuwa ne alƙali ya kamata a ce yana da su kafin a mai da shi alƙali. Duk waɗannan abubuwa Abdullahi ya kawo. To a wannan lokacin da yake kuma sai Shehu ya tada Bello ya rubuto mashi takarda, aka kawo mashi. A cikin takardar nan Bello ya ce an mahaifinsa kuma yayan Abdullahi ya aiko ya gaya mashi ya samu dalilin da ya sa Abdullahi ya ji ba daɗi har ya bar jihadi ya taho zai tafi haji. Amma Abdullahi ya tuna cewa shin Da ka bar waɗancan mutanen don ka ga iliminsu bai kai ba, halayensu, tarbiyyarsu ba ta da kyau, gashi nan gashi nan dai duk ya masa lissafin. Shin waɗannan mutanen, shin ba haka dama muka samu mutanen da ma ka rasa ɗin ba? Ba mu ne muka zamna muka koyar da su, muka yi musu tarbiyya? To yanzu Abdullahi, idan irin ka manyan malamai shahararru sun bar wannan wurin, to ka gaya mani wane ne kuma zai zo ya karantar da su har a musu tarbiyya? Ai hadafinmu na mu gyara jama'a ne, ba mu bar su ba a cikin jahilci. Wannan ya sa Abdullahi ya gane cewa wato komawarsa da tsayawa da dagewa da jurewar har a karantar a jama'a tarbiyya ta fi alheri da ya kama hanyar tafiya ya ce zai tafi haji. Ya tafiya hajin zai fi masa sauƙi, don daga shi sai almajiransa sun yi karatu, suna da tarbiyya, saboda zai zama kullum yana tare da mutanen da wato sun san musulunci kuma za su bi ƙa'idojinsa. Saboda haka hankalinsa zai kwanci, ba abin zai tada mashi hankali. Amma kuma me wancan ya koma ya fi alheri, ya fi lada, kuma shine mas'uliyar da malamai da manya suke da ita a kansu. Saboda haka ya haƙura daga Kano ɗin, bai ƙara zarciya ba kamar yadda da ya so, sai ya dawo. Kuma Abdullahi shi ma duk ya yi wannan rubutun na abin da ya sa ya tafi da abin da ya faru har da ya dawo ɗin duka a cikin Tazyinul Waraqat nashi. Saboda haka ya koma aka ci gaba da yaƙi, ana ta yaƙe-yaƙe har dai a shekara ta miladiya 1808 aka yi sa'a aka cimma Alkalawa, Gobir ta faɗi. To faɗuwar Gobir kusan ya kawo ƙarshen karsashin wato sarakunan Hausawa. Wasu wuraren ma daga jin cewa Gobir ta faɗi sallamawa suka yi, domin sun san idan dai har an ci Gobir da yaƙi, to babu kuma wani gari ko wata ƙasa a ƙasar Hausa da ta rage wadda ba za a iya cinta da yaƙi ba. Saboda haka aka fara samun sauƙi, amma yaƙe-yaƙe a sauran wurare sun ci gaba har kusan shekara 1811. To daga nan dai shi Shehu, bayan an ci Alkalawa, sai aka ce to a zo a samu Sokoto, wannan ƙauyen da ya shahara da wurin haɗuwa da su Galadima da Sharo da Bello, a mai da shi a sabuwar hedikwata ta wannan daula. Haka aka dawo Sokoto, aka fara gina ta, aka fara gina masallatai, aka fara gina wurare. Amma Shehu bai daɗe ba, da dai aka kafa Sokoton da shi yana Amirul Muminin, sai ya raba ita kanta daular gida biyu saboda girmanta yana da yawa. Sai ya ce, Abdullahi, kai ka riƙe mani abin da yake yamma daga Gwandu, abin da ya tafi har ƙasar Masina. Ku tuna lokacin nan fa babu waɗannan iyakoki da muke gani yau, tunda Turawa ne suka kawo su. Saboda haka irin su Ilori da irin su Bida da dai abin da ya kai har abin da ya kai Masina, duk yamma ne daga Sokoto. Sai aka ce Abdullahi shi zai riƙe waɗannan a matsayinsa na wakilin Amirul Muminin. Sa'in nan Muhammad Bello kuma aka ce kai kuma, Abdullahi shi sai ya koma Gwandu, ya yi headquarters a Gwandu. Bello shi kuma aka ce ya tsaya Sokoto, ya riƙe dukkan irin su Katsina da irin su Daura da su Bauchi da makamantan wurare irin waɗannan, duk dai abin da yake gabas daga Sokoto, shi kuma sai aka ba shi wannan. Shi kuma Amirul Muminin sai ya bar Sokoto, sai ya koma wani gari da ake ce ma Sifawa. Sifawan nan tana nan, ba ta da nisa daga garin Sokoto har yanzu. Sai ya tattara almajiransa, ya koma aikin da yake yi na koyarwa da yi ma jama'a tarbiyya. Amma yana bibiye da abin da ke faruwa, kuma yana ta rubuce-rubuce na littattafai na yadda za a shimfiɗa wannan mulki. Saboda haka yana koyarwa, Yana tarbiyya kuma yana rubuce-rubuce. Da kwai littattafansa za ka ga an ce kamar irin su Sirajul Ikhwan, duk a cikin waɗannan lokatan ne ya rubuta su. Saboda littattafai ne da suke maganar shin ya za a shirya tsari irin na musulunci, ba kawai na mulki ba, na tsarin tattalin arziki, na tsarin shari'a, na tsarin ilimi, ya za a gabatar da wannan. Su kuma da Shehu Abdullahi da shi Muhammad Bello, su kuma sun duƙafa wajen a aikace ya za a tabbatar amir na wuri kaza ya ɗabbaka kaza, in bai yi ba ya za a same shi ko ya gyara ko a cire shi. Kuma an samu wuraren da aka cire wasu saboda ba su kai ko ba su yi abin da ya kamata su yi ba. An je an samu wuri ana rigima, an sasanta rigimar, an ɗauki waɗanda suka fi ilimi, wanda suka fi halaye na gari, an ɗora su akan al'amura. Haka aka tafi, aka tafi, aka ta yi a ɓangaren yamma ɗin inda Abdullahi Gwandu yake ishirafi, da ɓangaren gabas ɗin inda Muhammad Bello yake ishirafi. Don haka aka tafi ana yi. Amma shi Shehu sai ya tsaya ya ci gaba da waɗannan littattafai, kuma ya tara wasu ɗalibai. Da kwai nan gaba za a yi magana wasu littattafai ko kuma wasu ɗalibansa wanda ya shirya su domin a assasa jami'a. Wannan shine aka fahimta, duk da yake amma dai malaman da aka kamar ba su wannan aikin su fara, irin su Abdulkadir bin Mustapha, ana ce mishi Abdulkadir ɗan Tafa, za mu zo a kansa, za mu yi magana a kan abubuwan da iri-iri irinsa suka yi da irin yadda aka shirya. Abin nufi dai shine bayan Gobir ta faɗi, bayan an yi shekara biyu uku an gama yaƙe-yaƙe, sai aka tafi ana ƙoƙarin yadda za a shimfiɗa. Kuma magana ce ta littattafai da aka dunga rubutawa da kuma matsalolin da suke tasowa da ake ta ƙoƙarin ganin ya za a yi a magance su. To irin wannan shi ne abubuwan da waɗannan mutane guda uku suka ci gaba da yi. To kuma a wannan lokacin ne an samu mata wasu mazajensu sun mutu a wajen yaƙe-yaƙe, wasu sun shiga wani hali, wasu to nan ne kuma ɗiyarsa Nana Asma'u, wadda ta auri kamar na ce Gidaɗo, wanda yake aboki ne, kuma duk tare da su aka yi jihadin nan na Muhammad Bello. Ita kuma ta nuna ƙwazonta wajen fassara wasu littattafai na Shehu da wasu waƙoƙi nashi. Shehu ba Hausar shi ba ta zauna ba yadda har zai rubutu, duk da yake yana wa'azi da Hausa. Amma ita Asma'u, Hausarta ta zauna, saboda haka tana fassara wasu waƙoƙin nashi zuwa Hausa, ko ta mai da su a cikin Fulfulde, ko ta mai da su a cikin harshen Tuareg, don ita tana jin harsuna da dama a ciki. Kuma ta fara aikin wato wani irin ƙungiya na mata wanda ake ce ma 'yan taro. Za mu samu ita ma mai magana ta. To ita ma a wannan lokacin ne an gama jihadi aka fara tsari wa mata. Ko da ma can ana Ɗegel ana da tsari na karantar da mata, kuma an samu mata da dama da suka yi karatu. Kuma irin wannan tsarin an kai shi duk inda ake da jama'a ta Shehu a garuruwan Hausa wannan, ko in ce a ƙasashen Hausa da ƙasashen Fulani, har abin da ya kai su Adamawa. Duk an yi irin wannan tsari inda mata sun zama malamai, suna karantar da Ƙur'ani a yara ƙanana. To ita Asma'u sai ta ɗauko wani tsari da zai ƙara ma wannan abun armashi, kuma ya ƙara jawo mata don su ba da gudunmuwarsu a cikin wannan yanayi ko kuma wannan marhala ta yadda za a shirya al'umma, a yi mata tarbiyya. To wannan ɓangaren da Asma'u ta jibinta shi ma ɓangare ne muhimmi wanda bai kamata a manta da shi ba, kuma ya kamata a yi mashi zamansa na daban don a ga irin littattafan da ta rubuta da irin abubuwan da ta yi da yunƙurin da ta yi Da irin wannan harka ta mata da ta assasa, wadda ake ce ma 'yan taru. A wasu wuraren ana ce ma waɗanda suke wato shugabanninsu ana ce musu jaji. Mu mun tashi muna ƙanana, kamar shekara 60 da ta wuce, muna da su a ƙauyuka. Za ka gan su lokacin da za a yi roƙon ruwa, sun ɗauko malfarsu ta kaba sun sanya, sun ɗauki sandarsu, wasunsu suna sanya wasu kaya, wando da doguwar riga da abin da ba a rasa ba na lulluɓi wanda zai suturce jikinsu na mata, kuma suna yawo wuri-wuri suna wa'azi. Wasu wa'azin nasu waƙoƙi ne wanda ake koya wa mata, ko na yin sallah, ko na yin alwala, ko na ƙara tarbiyya, ko na zikiri da makamantan waɗannan. So duk waɗannan lokatan ne aka shiga cikin irin wannan, aka bazama ana ƙoƙarin yaushe yaya za a gyara al'umma ta kowane janibi, wato ba wani ɓangaren da aka bari. So za mu so mu taƙaita a nan yanzu tare da fatan to mai yiwuwa ne zan ƙara cewa bayan faɗuwar Gobir ɗin, kamar yadda aka sani, da kuma sauran sarakuna, an ta tarurruka, ko kuma in ce an ta ba da saƙonni daga ƙasar Sokoton da zuwa sauran wurare na yadda za a tabbatar da wannan hadafin da aka sa gaba na kafa daula ta musulunci mai adalci. To an fa tsaya an yi shi, kuma an samu kamar ka iya cewa kwamiti kwamiti waɗanda ake turawa su tafi gari su zauna da malamai su ji shin menene matsalolinsu, a wace gaba aka kai wajen assasa wannan. To waɗannan mutane da ake aikawa malamai ne, almajiran Shehu ne, domin su je su tabbatar su ganin ma kansu. Dan a wancan lokacin kun sani ba waya ake da ita ba, bari a ce ai waya, to bari a ce ga wani talabijin wanda za a ga me ake yi. Mutane ne ake aikawa, kuma da kwai saƙonnin da ake babbasu in sun je su tabbatar kuma su dawo su ba da labarin ga abin da suka taras, kuma an ba su izini in sun iske ana ko rigima ga yadda za su sasanta wannan rigimar. To haka aka yi ta tafiya. Yawanci an san su saboda kila manya-manyan ɗalibai ne na Shehu, kuma duk inda suka je za su je da takarda daga Shehu da hatimin Sakkwato ɗin, ma'ana khilafa ɗin an yi shi a lokacin nan don an fara mulki. To ana zuwa a sasanta waɗannan abubuwa. An ta samun 'yan wato matsaloli da ba a rasa ba na yaƙe-yaƙen har bayan ma Shehu ya yi wafati. Ma'ana an ci gaba da samun wasu suna ɗan hari, amma yau da gobe ta sa aka samu zaman lafiya, wato wanda yake ya game dukkan waɗannan abin nan ƙasar Hausa. Insha Allahu shiri na gaba za mu ɗora a kan nan mu ga abin da Shehu ya yi kafin wafati na wajen littattafai da wajen tarbiyya, mu ga kuma abin da shi Abdullahi ya yi a wannan ɓangare na Gwandu da irin shi ma littattafan da ya rubuta, mu ga abin da Muhammad Bello ya yi a ɓangaren gabas, shi ma mu ga irin littattafan da ya rubuta da irin abubuwan da aka yi. Sa'annan kuma mu ga ya aka shimfiɗa mulkin a sauran wurare ba ma hannan ba, don abun nan kamar yadda ce muku ya kai Masina wadda yake tana ƙasar Mali yanzu, da zuwan Shehu Umar Alfuti, wanda da baƙon Alkanemi ne, ya dawo ya zauna da Bello. Daga nan shi ma ya koma Segu ya nashi jihadin. Duk za mu ga waɗannan abubuwan a gaba in Allah ya kai mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.